Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin kiwon lafiya wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da yake babban birnin tarayya Abuja. Shirin kiwon lafiya, shirin lafiya uwar jiki, shirin ne wanda yakan gayyato muku ƙwararrun likitoci da jami'an lafiya ma baki ɗaya, inda mukan tattauna maudu'ai daban-daban akan cututtuka da duk wani abu na cuta da ya shafi lafiyar dai ɗan adam. Wanda a yau ni Khadija Mahmud zan jagoranci shirin. Kamar yadda muka saba, a yau shirin namu ya karɓi bakuncin Dr. Abdulrahman Umar Chikari, wanda ƙwararren likita ne kuma masani ne, wanda za mu tattauna maudu'in kuma da za mu tattauna a kan shi a yau shine za mu tattauna akan alfanun motsa jiki ga lafiyar ɗan adam. Amma masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya, bari mu ji hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shiga cikin shirin baki ɗaya. Ku dakace mu, muna dawowa. To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yanzu kuma lokaci ne da zan gabatar muku da bakon da muke tare da shi. Kamar yadda na faɗa muku kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tare da Dr. Abdulrahman Umar Chikare, wanda ƙwararren likita ne, wanda za mu tattauna maudu'in da za mu tattauna tare da shi a yau shine alfanun motsa jiki ga lafiyar ɗan adam. To, Dokta, muna maka barka da zuwa Kaftan TV.
Yawwa, na gode sosai. Sannan kuma masu sauraron mu, sunana Dr. Abdulrahman Umar Chikaire. I'm a medical doctor with specialization a public health practice. So a yau dai an gayyace ni Kaftan TV in zo in gabatar ko in ƙara ɗan jan hankalin mutane akan amfanin motsa jiki ga lafiyar ɗan adam. So bismillah.
To, Dokta, farin farko za mu so masu kallon mu da mu baki ɗaya mu sani ma akan cewa shi wannan motsa jiki din menene ma shi motsa jikin tukunna da farkon fari.
Well, to shi motsa jiki za a iya ko fassara shi ko bayanin shi a wurare daban-daban, ko kuma za a iya yin amfani da kalamai daban-daban a faɗe shi. But amma a likitance in aka ce motsa jiki, ana nufin duk wani jiki motsi da jiki zai wanda a sane wanda ya yi shi yana sane ya yi shi, kuma wanda zai sa gaɓoɓin jiki ko kuma nama da yake cikin jiki duka ya motsi har ma ya cire ƙarfi daga jiki, wato energy expenditure kenan. Wanda to ban san exactly ya zan fassara shi da Hausa ba.
Energy expenditure, jiki ya amsa kenan.
Yau wato yanda zai cire abinda za ka yi ƙarfi ya fita a jikinka, ko kuma ka yi amfani da ƙarfi ka motsa jiki.
Kai amfani da ƙarfi ka motsa jiki, kamar yadda sanadin da zufa zai fita a jikinka kenan.
To shi ne ake nufi da motsi da jiki kenan. Duk wani abu da zai sa mutum ya yi a sane,
jikin shi ya amsa.
Yawwa, kuma jikin shi ya amsa ya fitar da ƙarfi ma wurin yin wannan motsa jiki din. To shine ake nufi da motsa jiki kenan a likitance. But motsa jiki zai iya zama kuma a sana'an da kake sana'an motsa jiki ne, but kuma ba aikin motsa jiki da zai baka irin wancan muhimmanci ko alfanun da yawwa A wanda likita yake nufi da shi ba kuma.
jikin da ake buƙata kenan.
Yawwa, to shine ake nufi da haka.
Ok, to ina gane likita, kamar a maganan da kai kaga kamar misali masu dako ba za su dogara da cewa suna dako ba za su yi motsa jiki ba kenan.
Sosai, sosai.
Hakan kenan.
Zai iya zama haka din, because aikin nasu, yes, yana cire ƙarfi, yana sa kuma jiki na motsi, but shi yana cikin sana, so zai iya zama in ya fita cikin wannan lokaci din akwai irin kalan motsa jiki kuma wanda zai amfani jikin nashi ba irin kalan aikin sana'an nasa ba. So in an lura duka tun da likita kowa ka je, kowane sana'a kake, yana encouraging ɗinka ko yana ƙarfafa maka gwiwan ka yi motsi da jiki, domin yana taimakawa wa lafiyan jiki ta kowane fanni. To shine ake nufi da haka kenan.
To likita, da Allah ko za ka yi mana bayani ta yaya motsa jiki ke taimakawa wajen sarrafa nauyin jiki haka da sauransu na dai al'amuran yau da kullum, wani taimakawa shi wannan ɗin yake?
Yau da kullum, lallai. Lallai shi wato motsa jiki a wanda in aka taɓo shi ta fannin regulating nauyi ko daidaita nauyin mutum, so yana daga cikin abubuwa da suke gaba wanda suka fi zama.
Amfanin su ya fi kowanne, ko magani za a bawa ko za a sa ka rage cin abinci, shi motsa jiki din yana gaba da kowane abu da za ka yi, musamman in aka zo fannin rage nauyi. Domin shi motsa jiki din yana sa, kamar abu na faɗa miki, yana sa energy expenditure, wanda ake nufi da kamar jikinka na ƙona wani abu ne to ya ba da ƙarfi. To shi kuma a jiki in yana buƙata, in ana yin wannan exercise din ko kuma wannan motsa jiki din, yana saka duka abun da yasa kake yin kiba don ka ƙara nauyi, domin fat shine yake sa mutum ya yi kitse kenan, shine yake sa mutum ya yi nauyi. To shi kuma exercise ko motsa jiki din yana saka a yi breaking down, a kakkarya kenan a Hausance. Za a yi breaking down kitse din ya ba da ƙarfi da har zai sa sauran jiki duka ya zama babu kitse din kenan. To kin ga in aka zo maganan
Ina fahimci abin da kake magana a nan shine shi wannan ya ka faɗi shi sai in ƙara.
Energy expenditure kenan da na ce eh.
Eh, bayanin da kai sai in ƙara yi ma masu kallon mu.
cewa ne idan ana yin exercise din tun da ko kuma motsa jiki din, shi duk kitse da ya taru a jiki ana breaking din shi dan ko kakkarya shi domin ya ba da ƙarfi a jiki ya kuma ba da lafiya. So duk inda kitse ya tafi, ya zama kenan nama ne ya rage, muscles ne ya rage, da kuma ya rage wa mutum nauyi, tun da shi kitse din yana da nauyi. To zai zama in aka yi motsa jiki an zubar da shi, an yi shedding din shi kenan. To sai ya zama mutum kashi ne da nama. To su kuma nauyinsu ba kamar nauyin Ba.
kitse ba.
Kuma abin da suke illan da kitse yake a jiki, shi daman kashi da nama ba sa yin wannan din. To shine.
Kana bayani kenan akan cewa shi kitse a jikin mutum wato kan ba ƙaramin wani ƙalubale ne zan ce, ko kuma wani matsala wanda yakan jawo wa'insu irin cututtuka ne daban-daban da sauransu, wanda nakan ji ana likitoci kan dai yawan magana akan shi wannan kitse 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 din, wanda kowane likita zaka ji dai yana yawan magana a cikin shi wannan maganan kitse.
Lallai haka yake. Shi wato kitse din kaman domin mu a normal, ko in ce a yaren kowa da kowa wanda ba likita ba, an ɗauka aka ce mutum na da kitse to sai mutum ya zama ƙato da tumbi, ga ƙaton hannu da cinya da sauransu.
Mai ƙiba.
But ba lallai haka din da yake nuna mutum na da kitse din ba. Za ka iya zama kai baka da kiba irin wannan din, but BMI, akwai abin da ake cewa BMI, wato body mass index. Shi yana tafiya ne da tsayinka da kuma yawan da faɗinka, ko in ce da tsayinka da nauyi, weight ɗinka da height ɗinka ake yi, shine zai bada body mass index. Shi kuma body mass index ɗin nan shine ake zama classification na, ko kuma in ce an yi shi sassa-sassa ko aji-aji na obesity, wato ciwon ƙiba kenan. To zaka iya zama baka da ƙiba irin kamar da na faɗa miki, ba tumbinka ba ƙato bane, baka da jiki gaba masu nauyi, but sanadiyan tsayin kan kuma da nauyin kan, to zai iya saka cewa kitsen da yake jikinka ya wuce abin da ya kamata a ce shi din ne. To zaka iya zama ba ƙiba kake da shi, but kana da ciwon ƙiba din because BMI ɗinka ya wuce yadda ya kamata a ce din. So shi exercise idan ka yi shi zai rage maka BMI ɗin naka, because zai rage maka nauyi, tunda tsayin ka kan bai zai canja ba, shi ba za a iya gyara shi ba, but nauyin ka za a iya gyara shi ko ya karu ko ya ragu. To da shi motsa jiki din yana taimakawa matuƙa wurin rage nauyi, wanda zai stabilizing maka BMI ɗinka, wanda shi kuma a long term kenan, in ce bayan shekaru a gaba kenan, wanda zai taimaka maka wurin kiyaye ka daga cututtuka kamar hawan jini, kamar ciwon shuga, kamar irin su kansa. To duka irin wayannan dai ya musamman ciwon da ba wai ɗaukan su ake yi, infection ba kenan, wanda su non communicable diseases ake ce musu kenan, wanda ba wai
Cututtuka kenan na kamar na gado kenan, ko kuma dai su faru daga Ubangiji.
To, Ba wai ba yanzu kamar a ce idan mutum yana tare da, recent example da zan bayar ko kuma na kusa, kamar COVID da aka yi, ai shi is infectious, in wani ya kamu da shi ka zo ka Yawa, amma mai hawan jini in kana zanne gefen shi ba za ka kamu da hawan jini ba, but lifestyle ɗinka, rashin yin motsa jiki ɗin da sauransu, zai iya ƙara tura ka kusa da kamuwa da irin wannan cutar.
Coronavirus. Ba za ka ɗauka ba. Sanadin
To shi motsa jiki in ya rage maka BMI ɗin, indirectly ko directly yana iya hana ka kamuwa da cutan hawan jini, ciwon shuga, kamar irin su cututtuka kamar kansa kenan duka. To shine ake nufi da haka.
Masha Allah. To shi doctor, wannan shi kitse ɗin, kamar yadda ka ce ba dole mutum sai in yana da kiba da sauransu da sauransu ba. To akwai wani hanya da mutum zai bi ne inda zai wani hanya kake gani a likitance mutum zai bi da zai san cewa mai wani mataki na wannan kitsen ya kai a jikin shi, ya kamata yi kaza da kaza ne?
Lallai.
E, to wannan yana da kyau saboda shi yasa ake encouraging din a dinga zuwa asibiti, bincike din kenan, ko kuma duba. Ba lallai sai baka da lafiya bane ya kamata ka je asibiti a bincika din, kamar yadda kika faɗa. Idan baka sani ba, shi kuma jikinka yana amfani da abun da yake faruwa da shi din ne yake, kamar da na faɗa, yake tura ka kusa da cututtuka irin wayannan din kenan. To shi yanda ake gane BMI din, ko kuma ka gane yawan BMI din, wani stage ne ko kuma wani a scale din a ina kake, shine yau ya kamata kana zuwa asibiti ka gwada nauyinka, a gwada maka tsayi. Akwai lissafi da ake likitoci wanda ba lallai sai na faɗe shi a nan babba dai. Ana yin lissafin sai a gane BMI din. To akan scale din za a gaya maka, okay, kana daga nan zuwa nan, you are safe, kana nan babu matsala. Daga nan zuwa nan akwai ba matsala, amma ka kusa shiga matsala. Daga nan zuwa nan kuma ka shiga matsala, dole ka dawo nan. To shine magana. So a nan ne ake gane, za a iya gwadawa, a gwada tsayinka, a gwada nauyinka, sai a yi maka lissafin, sai ka gane a cikin a scale din BMI din a ina kake.
To likita, mutane da yawa sun san gwajin nauyi, amma ba mu san gwajin tsawo ba. Menene shi gwajin tsawo?
Ba wani abu ne.
Ba ya karuwa, ba ya raguwa, kawai kana nan, amma dai zai rinka shi tsawon?
yana karuwa, yana raguwa ba Dinga, amma akwai shekarun da in kai tsayin ka ba karuwa. Kamar a ce daga shekara, daga aihuwa kenan har zuwa shekara 21 da 2 da 3. Wasu suna kaiwa da 3 din kenan, but dai abin da ya fi shahara shine zuwa 22 tsayi mostly, most times, ko kuma mafi yawancin lokaci a nan ne tsayi yake baruwa. But shi faɗi ba a ko ƙiba ko nauyi, shi ba lalle ne a ce don ka bar yin tsayi kuma ka barin nauyi ba. To shi ne maganin kenan. So ya kamata mutum ya zama dai ko tun yaro din ma, don shi ma yaro obesity, kamar da na faɗa, BMI din yana da babba da yaro duk abu iri ɗaya ne. Kowa ya kamata yana cikin scale ɗin da is safe. Ba zai zama don ko a yaro kai kiba din yana iya haifar maka da illan shigar da kai wurin cutan kenan, irin su hawan jini, su ciwon shuga, kamar su kansa ɗin da na faɗa. So shi motsa jiki bai wai ya zama sai akan manya ne kaɗai ba. A yara ma ana so su motsa jiki, manya ma ana so su motsa jiki, domin duk amfanin shi a wurin su iri ɗaya ne.
Masha Allah. To likita, kana ganin shi wannan motsa jiki wani rawa kake ganin yana takawa ta wurin fannin lafiyar kwakwalwan ɗan adam? Akwai wani rawa da yake takawa?
Eh, lallai akwai rawa matuƙa, domin shi in aka ce mutum na motsa jiki, shi yana rage, wato akwai sinadarai ko kuma in ce wasu chemicals da suke jikin mutum, hormones ake ce musu, wanda yin exercise din yana balancing hormones, kaman depression, cutar depression, ban san sunan shi da Hausa ba.
Cutan damuwa.
Yawwa, cutar damuwa ko cutar tsorita, anxiety kenan. Duka yin exercise yana rage su, because yanda yake rage su din ko kuma yanda yake sa mutum bai zai kamu da su din ba, saboda yana balancing chemicals da suke cikin ƙwaƙwalwa. Akwai abu da ake cewa cortisol, wanda shi hormone ne wanda yake kara wa mutum stress. To wanda stress kuma shi zai iya kai ka cikin ciwon damuwa ko ciwon tsorita din kenan, ko kuma sauran ma ciwuka da suka shafi ƙwaƙwalwa, wanda ya shafi na chemical, ba wai buguwa ba ko jin ciwo a wanda ya shafi wannan chemicals ko sinadarai da suke cikin dan adam din. To shi wannan yin exercise din yana rage shi wannan hormone din da yake sa ka zama stressed, cortisol kenan, wanda kuma indirect, ko kuma in ce wanda yana kuma ƙara release na wani hormone da ake cewa endorphin. Shi wannan endorphin din yana gyara mood din mutum ne. In kamar ka baka jin daɗi, to in kai In akwai wannan hormone din an yi releasing din shi a jikin kwakwalwanka, to zai sa ka zama ya ragu, ba kaman in ba a yi ba.
Kana cikin kunci haka na damuwa.
Sannan kuma shi wannan hormone din yana taimakawa mutum wurin warkar da ciwo, because in kana cikin good mood, to jikinka ma yana cikin yanayi da zai yi aikinsa ba tare da tsaiko ba.
Masha Allah. To likita, ko za ka gaya mana irin misalin wa'innan motsa jiki, misali kamar wani motsa jiki ne kake ganin yana da kyau ma kwakwalwar mutum?
Eh, shi motsa jiki yana da iri-iri ne. Ba za a ce wai sai gudu ne kaɗai ba, ko yin buga ball, ko hawa keke. Duk aiki da za ka yi, kamar da na faɗa, motsi da za ka yi da jikinka a sane da zai sa kuma kai expending energy, to ana buƙatan shi, ko gudu ne, ko hawa keke, ko yin tafiya, ko yin ƙwallo, ko yin hawa doki, ko iyo, Swimming kenan ko?
Duk wani abu da
Duk wani abu da zai sa jikinka ya motsi is a form of exercise, ba wai form of sana'a ko yin aiki ne da ya zama maka routine ba. Tunda shi ma exercise din ko wannan din ba a son yayi yawa to wani mataki, don shi ma zai cutar da dan adam kuma. To yawwa, ana son a yi shi dai a daidaice, ba wai yayi kaɗan ba ko kuma yayi yawa sosai. To shine kamar da zo kika kawo misali da yan dako. To in su sana'ansu da suke daman kuma excessive energy suke expelling, suna cire ƙarfi a jikin sosai. To shi yasa in suka dawo ma ba za su iya wani abu ba, sai dai mutum ya bacci. To shi ma kuma yana da illa akan dan adam din, because aikin da yake yin ya wuce maganan exercise, because wahalan da yake ba jikin nashi ba wai wahala ne wanda zai moderating ko ya daidaita abun da yake jikin dan adam ba. To shi.
To amma likita, kana ganin kamar daga daidai wani shekaru ne wani a cikin wa'innan motsa jiki da kaka kawo daban-daban, akwai wa'insu lokuta da zaka ga mutum ya kamu da ciwo kaza, zaka ga dan akwai wani lokaci da akwai wani kawuna ne ba shi da lafiya. To ya dai je asibiti dai, an dai bashi dai magunguna jibge haka. Daga dai ƙarshe sai aka zo aka wani likita da ya zo ya gan shi daga baya, sai ya cire mishi magungunan gaba ɗaya, ya ce mishi ya ajiye, daina amfani da su. Ya ɗauka ɗaya ya bashi, ya kawo mishi sabo, sai ya ce mishi akan ya je kawai kullum safe ya ɗau keke ya dinga hawa yana dawowa, yana tafiya yana dawowa, dan har ya zama kamar ya taɓu da sauransu da sauransu. Amma ya bashi wannan magani da kan cewa ya tafi ya je ya siya keke, ya tafiya na ɗan kilomita kaza zuwa kaza na tsawon wata 3. Akan hakan idan ya gama sai ya dawo. To kafin wata 3 kanshi bai tsayuwa haka, kanshi ma har sai dai ya ta rawa haka. To amma kafin wata 3, daga wata 2 da fara yin wannan shi exercise ɗin da ya bashi na tuka keke, sai ya samu lafiya, ya ji daɗin wannan abun nan ɗin.
Kamar yadda na faɗa ba da daɗewa ba cewa shi exercise kamar wato yana saita jiki ne, lamarin jiki. Yana ce miki yana rage hormones da suke kawo stress kamar cortisol kenan. Yana kuma ƙara endorphins, wanda su kuma suna gyara, enhancing moods ake ce musu, suna gyara yadda mutum yake ji daga ciki kenan, ko a waje ko a fuskansa, za a ga baya jin cikin farin ciki ko wani abu makamancin haka. To shi kanshi wannan
Suna gyara yanayin tunanin ɗan adam.
Tunanin ɗan adam. To shi kenan. Haka kazalika kuma in a ce kamar yanzu akwai wanda ake zuwa asibiti a gwada su, sai a ga shugan su ya hau, but amma kuma ba wai shugan ne da su ba, because kitse ya yi musu yawa a jiki sosai, ya zama shi shugan ko shi sinadarin da yake fita don ya rage shuga, insulin kenan, ba zai yi aiki a kansu ba domin kitse ya yi musu yawa.
Ya danne
To shi wannan ko ka bashi magani, idan baka cire abun reason din ba, because dalilin shine don kitse ya yi yawa ne shugan baya zama an yi controlling din shi a jiki kenan. To shi wannan ko an bashi magani zai yi amfani to wani mataki, amma ba zai cire damuwan gaba ɗaya ba. So shi a irin wannan za a iya cewa kamar yadda kika faɗa kawunki, to ban san wani dai cuta ne aka ce ya samu ba, but example da misali da zan miki shine kamar masu ciwon shuga kenan, don ko sun zo an ba su magani, idan ba a yi modifying lifestyle din ba kenan, a gyara yadda hanyar rayuwar nasu,
A sauya shi zuwa wanda ya dace, a dora su akan tafarkin da ya dace a dora
a likitance lalle haka yake. To shi motsa jiki din zai taimaka don rage kitse din, wanda kuma zai taimaka wa shi kuma shugan ko kuma sinadarin da yake gyara, yake controlling sugar, kula da sugar din kenan, ya zama ya yi aiki yadda ya kamata a jiki. To kin ga irin wannan kamar da kika faɗa, gashi wannan an ba da magani, amma kuma an tsayar da shi, an ba shi wani exercise daban, wani motsa jiki shine maganin kenan. Because akwai wurare da in ka je wurin likita ba zai ma baka magani ba, zai ce maka yanda za a ɗauki takarda a rubuta sunan magani, to zai ce maka motsa jiki wannan shine maganin ka kai. Don akwai mutane da yawa wanda duk irin maganin da aka ba su, in ba su rage jiki din ba wurin through motsa jiki din, to ba za a samu mafita ba kenan, ko kuma abin da ake nema, natija.
To za ka ga mafi yawanci akwai likitocin da za ka ga sun ce kai ta rafsa kuka, wasu za ka ji sun ce kai ta ihu. To Lungs ɗinka ne, huhu kenan ko, shine ake son ya buɗe kenan, da dai sauransu da sauransu. Ina son ne mu san cewa kamar shi wannan motsa jikin ɗin, akwai wani mataki na shekaru ne da kowane ƙaramin yaro akwai matakin shekarun da ya kamata ya kai ga irin exercise ɗin da ya kamata ya yi, kar ya yi wanda ya fi shi, da kuma kila idan mai ciwo kala kaza kar ya motsa jiki iri kaza. Kamar misali, akwai wanda an mishi aikin koda, maybe akwai wanda an mishi aikin ido, akwai wani motsa jiki zaka ga kanka zai iya ya sauka ƙasa, akwai motsa jiki kala kala da dai sauransu da sauransu.
Sosai, sosai.
So ko zaka ɗan yi mana ƙarin bayani akan
Lallai, Kai, haka yake. Shi motsa jiki mataki-mataki ne. Ba zai yiwu a ce ɗan shekara 70 zai yi motsa jiki da ɗan shekara 15 zai yi ba. Ko ka faɗa ma ba zai yi ba. To so saboda haka a CDC akwai abu da ake cewa su masu kula da Center for Disease Control suna da recommendation da ya kamata a ce daga shekara 1 zuwa 3 akwai irin motsa jiki da ya dace da su. Yanzu ɗan shekara 3 ba za ka ce ya je ya hau bishiya ya durƙo ko ya je ya shiga ruwa ba, because akwai hatsarin shan ruwa, drowning.
Eh, to Likita, kafin ka ci gaba, hawa bishiya a juna ba za a kai
So yawwa, to. A wai shine A wai ina putting in context ne, ina ba da lallai ban ce wani hau bishiya ba.
Kar wani ya
Yawwa, to ban ce, disclaimer, ban ce wani hau bishiya ba, amma abin da nake nufi da haka shine ƙarfin jikin ma ba zai bari a yi iri. To sannan mai shekara 3 kuma ba zai iya abin da ɗan shekara 10 ko 15 zai yi ba shi ma. So ala kulli halin, abin da ake buƙata shine musamman wanda suka manyanta daga shekara 65 ya yi sama, ba a so su shigar da kansu cikin motsa jikin da zai kai musu kuma ga wani cuta, domin su a lokacin daman shekaru na ƙara yawa, balance ɗinka, kamar yadda yaro ba iya tsayuwa da kanshi sai an taimake shi har ya iya zai tsaya har ya zama, to shikenan. In ka fara tsufa ma haka ne, ana iya samun matsala da balance. To shi wannan motsa jiki din yana taimakawa wurin balance. Shi mai manyan shekaru, mace ko namiji duka, zai samu ƙarfin balance. Sannan a wannan lokacin still zai taimaka masa wurin in mai kiba din ne, zai rage masa kitse, ko kuma hanyoyin jijiyoyin jini zai wannan exercise din ko motsa jikin zai sa jini ya yawo a jiki da ƙarfi, to zai dinga duk inda ya dan toshe zai taimaka wurin buɗe shi. To shine magana. So su ba a son su tashi su je su yi, maybe dan shekara 65 ya ce zai hau keke ya fita cikin gari ko cikin anguwa ya yawo.
zai yiwu ba.
Lallai akwai hatsari ga wannan, domin shekarun shi sun yawan da idan abu kaɗan ya faru kuma zai iya haifar masa da abun da ya fi rashin yin motsa jikin muni.
Shi wannan motsa jiki.
Yawwa, to haka kuma kamar su an fi encouraging ko kuma an fi ƙarfafa gwiwan su yi tafiya. In za su iya dan shiga ruwa su yi swimming, nan ma with supervision, akwai wani a gefen su da zai iya taimakawa.
Su daga shekara nawa kenan?
Daga shekara 65 ya sama.
65 ya sama Suna iya shiga ruwa, amma sai da coach kenan.
sama. Iya shiga ruwa, eh. Ba sai da coach ba, dai akwai wani kamar na faɗa miki wani lokacin suna da irin cututtuka da Yawwa, zai yawwa.
wanda zai lura da me suke ciki kuma da ƙwarewa tun fari.
To shikenan. Ana encouraging su hau keke, amma wanda yake tsaye, ba keken da za ka yi tuka ka tafi Yawwa, an fi irin su treadmill da ake hawa a yi tafiya akai, ba a encouraging su yi, because shi ma duk abu ne da ya shafi balance.
Na gane. Kai tafiya ba, eh.
Suna tsaye din, wannan motsin injin din zai iya kuma ya sa mutum kan shi ya juye ko wani abu makamancin haka, ya sa kuma ya faɗi ya ji wani ciwon da kamar da na faɗa ya haifar da abun da ya fi ma rashin yin motsa jikin muni.
Motsa jikin.
Yawwa, to kamar su kuma masu shekara 18 har zuwa 50, har 55, 60, duk za su iya yin motsa jiki, kamar hawa keke din kenan, kamar yin swimming din, kamar dan brisk walking, tafiya da sauri sauri, irin sassarfa kenan ake cewa ko. Yawwa, to shikenan. But shi matashi daman ba sai ma ka gaya masa ba, in dai mai son yi din ne zai je yi abin da ma wataƙila ba a gaya masa ba, domin ƙarfin jiki din kenan. But dai ana encouraging, su CDC suna encouraging musamman ma wanda suka manyanta 40, shekara 40 ya yi sama, at least a taƙaice duk kaɗan ɗin da mutum ya ƙoƙari ya samu minti 150. Idan ba kuma a lokaci ɗaya aka ce ka yi su ba, a sati ɗaya kada ya gaza 150, mintuna 150 na motsa jiki. Idan a tafiya ne, in a iyo din ne, swimming kenan, in tuka keke ne, in ƙwallo zaka iya ma daidai dan daidan karfinka a wannan shekarun duka, to ka dai yi ƙoƙari ka yi motsa jiki da ya kai Minti 150. To su ma yara din za su iya yin haka ko fiye da haka ba dai wannan shine basic minimum requirement. Wannan shine ake so, alal akalla kar abu ya kasa da haka. In yi sama da haka ba, kamar da abu na faɗa, kar kuma a yi a ƙure, domin ƙurewan ma kuma zai jawo wani illa ne a jiki. So komai ana so a yi shi madaidaici ko tsaka-tsakiya kenan. Yawwa, to shine.
To likita, kamar yadda zaka ga marasa lafiya, irin idan kana da ciwon zuciya zaka je ka ga cardiologist ko idan kana da ciwon matsalan ƙwaƙwalwa zaka je ka ga psychiatrist ko psychologist da sauransu. To shi wannan motsa jikin in akwai likitocin da ake zuwa wurin su musamman inda za su faɗin maka shi irin motsa jikin da ya dace da kai ka dinga yi?
da kai Lallai akwai su. Su wato akwai likitocin, kamar da na faɗa miki, tun da mu likitoci, medical practitioners, doctors kenan a cikin asibiti, domin shi asibiti ba na likita kaɗai ba ne. Akwai daga mai gadi tukunna. Mu a asibiti kowa yana da aikinsa. Mai gadin ƙofa ma shi ma yana da muhimmanci to wani level kamar likitan ne, don in babu shi akwai likitan aikin da ba zai iya yi ba. To shi kenan, akwai wanda ake cewa physiotherapist. Su aikin su dama aikin physio ne, motsa jiki, physical therapy kenan. To shi physiotherapist, idan ana bukatan wannan irin ga exercise regimen ko kuma motsa jiki da ya kamata mutum ya yi, to su ne suka fi cancanta su gaya maka menene ya kamata ka yi a shekarunka ko wa irin ciwon da kake da shi. Domin akwai irin motsa jikin da ake ma yanzu kamar masu stroke, su kin ga ma mutum ba iya motsi, watakila wani bai san inda yake ba. To amma su masu physiotherapy suna iya zuwa su yi maka motsa jiki din domin duka ya sa ya rage muscle stiffness ko kuma circulation na jini, kuma kar a sake samun wani stroke din. So kamar da na faɗa miki, su ne suka fi cancanta su gaya maka.
Ban tare numfashinka ba. Jama'a masu kallon mu, kuna dai jin yadda tattaunawar namu take kasancewa tare da Dr. Abdulrahman Umar Chikare, inda muke tattauna akan maudu'in da muke tattaunawa a kai dai shine alfanun motsa jiki ga lafiyar dan adam. To jama'a masu kallon mu, za mu je hutun dan takaitaccen lokaci. Ina fata za ku kasance a bakin talabijin ɗin ku dakace mu, muna dawowa. To haka yake, jama'a masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda likita yake mana bayani akan shi physiotherapist kake magana akan su ba, likitocin da ya kamata mu je mu duba su wurin in muna da buƙatar mu san wani irin motsa jiki ne ya kamata mu yi a daidai kowane dai hali muke ciki. Likita, muna jin ka, kana mana bayani akan physiotherapist.
To kamar yadda nake faɗa before aka tafi hutun break kenan go, na ce su ne kamata su gaya wa mutane ko marasa lafiya ko kuma general population duka da ga irin exercise, motsa jiki. Duka kowa ya san nau'i na motsa jiki kamar gudu din, su yin ball, but a wanda ya shafi kuma ya zama akwai rashin lafiya a tattare da shi ko shekaru ya manyanta sun yawa, shekaru sun ja, so ya kamata ya yi consulting likitoci sai ya samu ƙarin bayani ko kuma irin kalan. Don yanzu muna da patients masu ciwon gwiwa, ba za mu ce musu je su kama gudu ba, domin in suka ce za su yi gudu a gwiwan kuma ciwo zai karu. To but akwai irin su ma exercise da ake so a yi musu domin ya rage musu raɗaɗi, domin kamar da na faɗa, shi exercise banda kawai rage nauyi da yana rage zafin ciwo, yana rage kumburi duka, inflammation a jikin mutum.
Shi motsa
motsa jiki, yawwa. So su physiotherapist a nan ne su fannin da suka kware. Su motsa jiki, idan har ba za ka iya wa kanka ba ma, su suna da
hanyoyin da za su yi maka.
Yawwa, suna da irin abubuwa da irin na'urori da suke amfani da shi wanda za su baka, za ka yi amfani da shi, ya zama kuma ka samu ka yi achieving motsa jiki da ake buƙata din, wanda zai kawo ƙarin lafiya da kuma kiyaye wasu cututtuka ma daban.
Masha Allah. To likita, kana ganin shi wannan motsa jiki wani rawa yake takawa wurin baccinmu da ingancin bacci ga lafiyar ɗan adam?
Lallai. To kaman tun ɗazu ne muna ta maimaitawa ne, kusan duka shi motsa jiki ɗin abu da yake yi ɗin duka ya aje a zagayo duka abu Kusan
Abu dai ɗaya ne, amma gara a yi su filla filla.
So kamar da na faɗa miki, su mood enhancers da ake releasing idan mutum ya yi exercise, kamar su endorphins kenan da suke sa mutum ya ji ya zama kamar babu da wani abu da ya dame shi. To shi kenan ya rage stress kenan indirectly. To in kuma kai exercise in jikinka ya samu circulation na jini, duka gaɓoɓin jikinka sun motsa, to kai kanka ba wani abu da zai zaka zo yin bacci ya dame ka ya hana ka zai, tunda daman stress na hana bacci.
Stress, damuwa na hana
Yawwa, damuwa tana hana bacci.
Da tsorata.
Tsorita na hana bacci, zafin ciwo na hana bacci. To shi yin motsa jiki din duka zai taimaka maka don ya rage kwakwalwar taka ta samu kamar sarari kenan. To wanda shi kuma dama in kana so ka samu irin wannan hutun bacci din, to ƙwaƙwalwa ba ta da damuwan da ya dame ta, to shi kenan bacci kuma zai zo shi. Sannan kuma za ka yi shi mai nauyi har ma ka samu irin abun da ake so din ka samu, domin in baka yi bacci cikin kwanciyar hankali ko kuma jikinka yana cikin nishaɗi ba, ba zai yi tsayi ba ka ta farkawa, ko kuma ka yi kaɗan ka tashi ya ƙare. To wanda kuma shi ma kuma zai haifar da wani illan. To shi motsa jiki yana taimakawa wurin mutum ya samu bacci ingantacce wanda har zai yi shi isasshe da kuma jikin ma zai amfana da shi. To shi ne.
To likita, ko za ka ɗan yi mana wani ƙarin bayani, wai menene alaƙan gajiya da shi kuma motsa jiki? Me alaƙansu?
Ta wani hanya kenan exactly? Because tambayar naki ba bai fito ni straight ba.
Wani lokacin za ka ji an ce ai kamar mutum ya ce ai na yi abu kaza, ko tun ɗazu nake yin abu kaza, na riga da na gaji, ba dole sai na yi kaza da kaza da kaza ba.
So in na gane ke daidai, kamar in mutum a ce kamar da da kika ce yan dako
gajiya da kuma sai a ce an gaji,
ko masu yin gini ko yan dako. To shi gajiya ba shine wai yake nufin
ka motsa jikinka ba.
Don
Dan abu ne da suke tafiya jimai da dan menene Hausa suke cewa.
dan Yawwa, to akwai To lalle ni ba Fulatani ne, ban san. To lallai shi
Dan juma da dan jummai.
Yawwa, to gajiya shi ba shine yake nuna cewa ka motsa jiki ba, domin in ƙwaƙwalwa ta gaji, emotional stress ma zai sa ka ji jikinka ya gaji, domin duka abun da yake faruwa ƙwaƙwalwa ne ke controlling din shi ko shi ne ke sarrafa shi. So yin aikin ka, in yanzu kai magini ne a misali, domin akwai research inda na yi wanda masu gini ne, akan masu gini ne, construction workers kenan aka yi wannan research. Ya nuna cewa wanda suke yin motsa jiki su sun fi, they are more likely to sleep better, they are more likely to ko kuma in ce su ne suka aka samu prevalence in non-communicable disease. To ban san ya zan faɗe shi da Hausa, prevalence su ne a yawan A shi prevalence, abinda ake cewa yawan samun wanda suke da ciwon kamar hawan jini ko ciwon shuga, su a cikinsu wanda suke yin exercise, motsa jiki kenan, su suka fi ƙarancin wanda suke da ciwon
Non-communicable disease ɗin ko? ciwon suga da na hawan jini da su ciwon zuciya.
Duk daga shi dai dukan su gini suke, kuma aikin gini kamar da muka sani duka aiki ne wanda yake sa jiki ya motsa har ma ka gaji. But aikin su kowanne da aikin da yake. Shi wancan kamar da na faɗa miki zai iya zama ma ya wuce level din ko kuma ya wuce matakin da ake so jikin ya ɗauka. To in ka yi shi har ya wuce haka kuma, ya zama ba za ka yi exercise ba ko ba za ka motsa jiki ba, wanda ko zai sa ka je ka don gajiyan za ka je ka sha, tun da al'adar mutane da suke irin wannan za su nemi maganin ciwon jiki su sha domin su samu. To bai cire matsalan ba. Shi motsa jiki din komin kaɗan ɗin shi, yanzu in a ce ka ini kana aiki, to in za ka iya ko ɗan tafiya kaɗan na minti 10 ko na minti 15 ka yi, domin shi a wancan da kake kamar na faɗa miki, kwakwalwanka ma in ta gaji, jiki ma zai gaji. To but in ka zo ka jira shi motsa jiki din da ba lokacin aiki ba, yana enhancing mood kamar da muke ta maimaita tun da aka fara shirin kenan. So shi ma zai taimaka maka kuma ka yi bacci da kyau. In ka samu bacci da kyau kuma, in ka tashi da safe, to ka tashi da ƙarfin jiki da zaka iya yin aikin ma har. To abin da dai duka ake so shine mutum ya samu routine, ka samu akwai lokaci da kai dedicating domin ka yi motsa jiki, ba wai a matsayin nau'in aiki ko kuma nau'i na Na ya zama maka dole ba. Yawwa, lalle a samu ɗan lokaci a cikin sati, kamar da na faɗa, according to recommendation na CDC, kada ya gaza minti 150, wato awa 2.5 kenan a sati. To in ka ga dama zaka iya yin su minti biyu biyu, in zaka iya kafin satin ya cika a minti biyu nan zaka haɗa minti 150, falillahi alhamdu. In ba a so dai ka zo ka ce zaka yi awa 2n duka a lokaci ɗaya kana yi, domin shi ma kamar da na faɗa, jiki zai ɗauki abun da ya fi ƙarfin shi. To ba dai ana so ka daidaita, ka rarraba yanda zai amfane ka, ya gyara maka kuma ƙarfin jiki, har ma ya yi baka lafiya, kuma ya kiyaye ka daga cututtuka wanda za su cutar da kai a gaba. To shi ne.
Masha Allah. To likita, ko kana ganin abin da ake ce ma garkuwan jiki? Akwai wani abu, akwai wani tasiri ko kuma wani taka rawa ko kuma wani abu da shi wannan motsa jiki yake yi da yake da wani alaka da shi ainihin Garkuwan jiki, wato kamar immune system kenan.
garkuwan jiki.
Akwai wani taka rawa gani da yake me alakar su?
Lallai akwai akwai alaka, domin Shi kamar da na faɗa miki, shi motsa jiki yana taimakawa wurin balancing chemicals ko sinadarai, hormones a cikin jiki, da kuma building su hormones din. Wasu su suna amfani wurin, kamar da ɗazu na ce miki, anti-inflammatory effect da shi motsa jiki ke da shi, kamar kumburin jiki. To shi wannan nau'i ne na immunity. In jikinka ya kumbura, jikinka zai iya yin aiki akan jikin naka don ya sassauta kumburin ko kuma don ya, to shi kenan. Sannan circulation din jiki, circulation na jini, tun da daman su duka sinadarai ko kuma ƙwayoyin halittu da suke cikin jiki don taimakawa garkuwar jikin a cikin jini suke yawo.
Garkuwan jiki ɗin.
To shi yana taimaka musu wurin metabolism ɗinsu su kansu, da ya zama za su iya movement ɗinsu a cikin jikin mutum ko motsinsu a cikin jiki bai zama ya zama da wahala ba, don jikin yana samun motsi da kuma walwala kenan. So wannan din yana taimakawa duk wani dan, don yanzu zaki ga yan ƙwallo, zaki ga mutum ya karye, but a cikin dan kwanaki kaɗan shikenan ya dawo kuma ya ci gaba da tsalle-tsallen shi, domin jikin nashi yana da ƙarfi fiye da wanda shi kuma kullum a zanne yake. To idan ka karye din ma a zannen kake, to shi kuma zai ƙara maka time da zaka samu sauƙi kenan, domin daman jikinka bai saba da wannan motsin ba, bare har in wani abu ya faru zai iya taimakawa da gaggawa kenan da ake magana. To shine.
Masha Allah, wata kam dai shi wannan dai motsa jiki yana taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin duk wani dai ma abubuwa na rayuwar dan adam kenan.
Sosai, sosai.
Kamar zan iya cewa kashi 100, kashi 95 ma a cikin 100. Kamar yadda akan ce, kamar yadda likitocin ƙwaƙwalwa sukan ce, ko kuma wasu likitocin sukan ce, ƙwayoyi ba su ne suka fi warkar da mutum ba. Wani lokacin zaka ga misali akan fi alakanta wannan motsa jikin da likitocin ƙwaƙwalwa. Bayan haka kuma sai kaga an fi alakanta dai ana son yawan motsa jiki daga in shekaru ya fara yawa. To shi wannan ciwon hawan jini, saboda dai an fi dai gudun wannan ciwon hawan jini da ciwon shiga da ciwon, wato ciwon sukari kenan, da ciwon zuciya. So sannan kuma za ka ga akwai waɗanda yara ne ƙanana an haife su, wasu tun da kaga akan ce akwai hereditary, wato kam Ciwukan gado, musamman akan faɗi cewa shi wannan ciwon hawan jini da sukari ɗin nan da zuciya da kansa, kansa kenan, sankara da Hausa.
Ciwon gado.
To akan ce gadon su ne ake yi. To kamar na taɓa jin wani likita yana bayani inda yake cewa shi wannan ciwon ma sankara ɗin, wai kowane mutum da aka haife shi yana da wasu sinadarai da su an haife shi ma yana da abubuwan da za su iya haifar mishi da shi. Wani abu kaɗan ne in yana amfani da shi ko in yana wani abu da dai sauransu zai triggering, zai tsokano shi, kawai sai ya bayyana. Ya abun din yake kuma ya alakan shi yake shi ma da wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai?
To tambayar da kika yi kaman ɓangare biyu ne da ita. Ta farko kin ce kaman shi wato motsa jiki an fi sanin likitoci da kaman da kika faɗa na ƙwaƙwalwa sun fi ƙarfafa gwiwan cewa a yi motsa jiki.
Yawan ba da
To but in aka zo kuma fanni na cututtuka na gado, to akwai abin da muke cewa wato primordial prevention a public health field kenan, wanda ana so daman shi Kare cutar ne ma kafin ta zo, ko kuma kafin ma mutum ya zama exposed to cutan, ko ya zama cutan tana ganin shi kenan, ko yana ganin ta, an kiyaye ta ko kuma an yi hanyar da za a iya kiyaye ta.
Eh, rigakafi kenan.
Yawwa, rigakafi. To shi exercise ko kuma motsa jiki yana gaba da komai wurin kiyaye cuta, ko ta hawan jini din ne, ko ta ciwon shuga, ko ta kansa mai kika ce sankara ko to kowannan, because shi exercise in kamar da muka ta faɗa, idan ka saba da shi daman, tun da ɗazu mun ce yawan kitse a jiki yana haifar da ciwon shuga, yana haifar da hawan jini, because zai hana jijiyoyin jini motsi yadda ya kamata domin su yi regulating blood pressure. Haka kuma zai hana insulin yin aikinsa, domin shuga ba zai zama ya sauka ba kenan. To haka yake, wannan duka suna cikin don shi yanzu kamar irin, let's say, shuga kenan, idan insulin yana ana cire shi, ana cire shi, baya aiki baya kuma, don shi feedback system din shi, wannan system din shine feedback inhibition ne yake, in ya fito zai tura kuma a tsayar da shi. To in aka bar ita organ din tana ta aiki, zai iya haifar da wani ciwo da zai iya kai har kansa. To shi yasa ake encouraging ko ake ƙarfafa gwiwan duk wani abu da za a yi, shi motsa jiki ya zama yana kan gaba. Ko za a haɗa maka da a ce ka rage cin abinci ko ka ci abinci iri kaza, za a ce ka haɗa da motsa jiki. Ko ka ci abinci, in baka motsa jiki ba, jikin bai samu abin da ake so domin sinadaran su yi yawo yadda suke ya kamata a cikin jikinka ba. Haka kuma akwai magana da kika kamar ya ce kowa ana haifan shi da kwayan. To lallai ba zan iya cewa haka ba, don ba lallai ne zama haka ba. In kana da dangi ko
Gado.
First degree relative za mu ce kenan, suna da irin wannan cututtukan, to kai risk ɗinka ya fi nasu, musamman a irin sunan communicable diseases in kenan.
A'a, ba mu ga, ban gane ba.
In yanzu a ce ko mamanka ko babanka yana da ciwon shuga ko ciwon hawan jini, to kai ma Yawwa, ko kansa, to kai ma chances ɗinka na ka samu kansa Yawwa, ya fi wanda shi kuma mamansa ko babansa bayi da ko bata da kansa ko bata da ciwon hawan jini.
Ko kansa. akwai yiwuwan. Kamar yadda muke maganan gado kenan, shi hereditary ɗin kenan.
Yawwa, to kai kafi kusa da ka gaje shi da wanda shi kuma Bai gada a wurin iyayensa ba ko bata gada a wurin iyayensa ba.
baya da shi. kafi shi Cikin siratsi.
To shi ne magana.
Ya zan ce.
To shi maganan kansa kuma duka wannan wani abu ne kuma wanda topic daban, yawwa.
Wani abu ne na daban, amma abin da yasa na danganta shi ne
But dai shi motsa jiki din yana matuƙar taimakawa wurin preventing kansa din shi kansa.
Ya toshe duk wasu kafofi da wata kofo, duk wani ƙofa na isowar cuta ga ɗan adam, shi ci wannan motsa jiki yana da matuƙar muhimmanci.
duk wani abu da zai Sosai sosai, domin shi kamar da na faɗa ɗazu, shi nauyi ko ƙiba, shi wato BMI kenan, yana da role sosai da yake playing wurin haifar da cututtuka irin wayannan. So shi ko motsa jiki yana hana BMI ɗinka ya wuce yanda ya kamata a ce ya kai har ka shiga obesity class 1 or 2 ko kuma overweight. So shi yin motsa jikin ba zai ma bari ka isa can har ma su kuma wayancan cututtukan su fara kwankwasa ƙofa ba domin su zo su yi cutar da ɗan adam.
Su samu dama.
To shi yasa kusan zan ce miki yanzu, don a da maybe bincike, tunda kullum ana Evolution ne ko ake ƙara ganewa, ana research, ana ƙara ganewa, an gane din yanzu shi wato lifestyle, musamman exercise, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake bukatan shi a yi shi.
Ana kan research.
Shi yasa ma yanzu ake ƙara ƙarfafawa tun a yaranta, ba sai mutum ya girma ba.
Ya girma ba.
Tun a yaranta ya zama part of lifestyle din naka kenan. In kana yin shi, to ba zai zama maka sai ka girma wani abu zai zo ko ya kama ka kuma a ce ka shiga exercise baka iya ba daman ko baka yi. To shi yasa yanzu ake encouraging tun daga yaranta, daga shekara 2, 3 ma. Kamar da na faɗa miki, kowa da irin kalan yanda ya kamata ya yi, ba wai kowa iri ɗaya ne across the board ba.
Na fahimta,
Yawwa, amma ana encouraging kowa a kowane irin yanayi da ya ƙoƙari ya exercise, don zaki ga har masu ciki suna da ciki kusan maybe yau ko gobe haihuwa ma ba za ki
Sai ka ji ana ce su rinka motsa jiki, su ɗan rinka tafiya.
yawwa, saboda kumburi da suke yi na kafa ɗin nan yana taimakawa. In ya saka samu kumburin kafa, yawwa, to maimakon sai an ba da magani, to in aka yi motsa jiki zai taimaka ya washe.
Ya ɗan sauke.
To duka shine abin da ake nufi da motsa jiki.
Wani lokacin, likita, zaka ga mata masu ciki, musamman idan lokacin gab da haihuwa yayi, sai su tsinci kansu wurin sai su rinka kasa samun bacci.
To kana ganin wani motsa jiki ne ya kamata su dinga yi wanda zai iya taimaka musu wurin, saboda kamar an ce yawan shan magunguna, ba a cika ba ma mace mai ciki magunguna, saboda wani lokutan kamar shi ciki din ne kowanne da irin yanayin shi da sauransu da sauransu. Wani abu kuma camfi ne ko?
A to, ba za a ce ba, don ciki kowa da yadda ke zuwa masa, so ba za ka ce camfi ne ko ba da gaske bane, domin ba kai ne da shi ba, bare ka ce kai baka ji ba, wani ne ya ji.
ga
To shine, to but ba wani dai za a ce wai exercise specifically da zai sa mutum ya samu bacci, because ai akwai nau'uka da suke hana masu ciki yin bacci din, musamman kamar da kika ce in an kusa haihuwa din. To in za su iya su yi iya daidai abun da za su iya, don su din ma aka ce su yi exercise din da kuma zo ga ciki yawa daman Jikin da nauyi, ga kuma shi cikin kanshi ai kusan ba za a ce cuta ba dai, but kusan nau'i ne na cuta, tun da duk in mai ciki tana cikin mawuyacin hali wurin daga zama, tashi, kwanciya din.
misali.
To duka ya kamata a ce akwai abun da ko me ya tashi, shi yasa ake da likitoci ƙwararru akan fannin ciki din kenan. So muna encouraging duk abu da mutum ya ji, musamman mai ciki din ko ma waye, kana da likita, to lallai ka yi gudu, ka yi tattaki, ka je ka samu likita don ya gaya maka menene, domin wani lokacin ba lallai sai motsa jiki ne ma maganin abun da musamman mai ciki din kenan. To lallai duk abu da zai hana ta bacci, to sai ta gudu ta je ta samu likita, musamman kuma likitan da yake ganin ta throughout lokacin awo da sauransu. To shi yasa ake encouraging su antenatal din kenan, domin sanin irin wannan abubuwan, sannan kuma in wani abu ya tashi za a kawo agaji akan lokaci. To shine, Allah da ya ba mu sa'a.
To Masha Allah. To likita, ina kallon kamar muna da sauran daidai fi minti 4 zuwa 5 ba. To a daidai wannan gaba, wani kira kake ganin za ka yi ma mutane a dangane da sanin mahimmancin shi wannan motsa jiki? Duk da yake dai an faɗa, an je an dawo, an je an dawo, amma da yake kasan shi bayani din baya yawa, saboda kowa akwai irin level na fahimtan shi. Wani zaka ga bayanin sai an tai mishi kaza kaza, wani kuma bai tsinci wata kalman ba, bai fahimce ta ba sakamakon sabanin yaruka da
ko rashin iya Hausa na.
Eh, to a daidai wannan gaba, wani kira kake ganin za
To kira ɗaya ne zuwa biyu zan ce, ko in ce kira ɗaya ma in aka ƙulla maganar duka a wuri ɗaya. Lallai wa lafiyan ɗan adam, motsa jiki yana da matukar muhimmanci, yana da amfani wanda ba zai misaltu ba, domin na tabbatar miki yanzu in za a ci gaba da bincike za a ƙara gano abubuwa da motsa jiki ke wa jikin ɗan adam da ma watakila har yanzu likitoci ba su gano shi ba, domin fa'idan shi kenan. Abin da yasa na faɗa haka don in nuna ma ƙarfin muhimmancin, don ba yanda za a yi ka je wurin likita sau ɗaya, sau biyu, bai ce maka ka yi ƙoƙari ka motsa jiki ba. To lallai lallai ya kamata mutane su yi ƙoƙari a cikin kwanakinsu ko ranakunsu, domin mutane suna mantawa da lafiyansu yana gaba da komai. In baka da lafiya ba za ka iya fita neman kuɗi ko zuwa aiki a ofis ko zuwa kasuwa ko kowane irin aiki in baka da lafiya. To lalle ya kamata sai ka zama kuma investment ɗinka, ko in ce hannun jarinka, ka fara sa shi a cikin lafiyanka. A wannan ɗin kuma abun da zaka fara yi shine hannun jarin farko shine motsa jiki, because motsa jikin zai saka in ma kana cin abinci da yawa ko kana cin abinci da ba shi ne ya kamata ka ci ba, zai taimaka maka wurin helping digesting abincin. To kaga lafiya ana fatan ta through wannan zai samu. But dai overall magana na, ko kuma in ce a taƙaice, kar a yi wasa da motsa jiki, because yana da muhimmanci ba kaɗan ba. Kuma kamar yadda na faɗa, idan za ka sa hannun jari don ka gina gida ko don ka yi kasuwa, to ya kamata hannun jarinka akan lafiyanka ne first kafin akan komai, domin in baka da lafiya, to komai ka tara ba za ka iya sarrafa shi ba ma, domin lafiya ba ta samu ba. To ina ga kirana akan mutane shine a dage a cikin kwanaki, tun da kamar yadda na faɗa, ɗan mintunan ba yayi yawa bane, awa 2.5 a cikin awa kusan 80. To ina ga a cikin 70, sorry, ya fi ma 80 tun da A sati ɗaya ake so.
Sati 2 ne ba? A sati ɗaya ake son Minti 150.
minti 150. To kaga a cikin sati awa 24 kullum, in zaka cire minti 30, to zaka cika wayannan har ma watakila da ƙari.
A sati guda.
Yawwa, to shine, to kuma mutane sai su yi ƙoƙari.
Kar ka taɓa Dai samun ƙasa da minti 30.
Sosai sosai. To mutane ba sai ƙasa ba, kai kake so duk yanda kake so ka sarrafa wannan minti 150 din.
Ya rage wa mai yin exercise din, ba dai a yi ƙoƙari a taƙaice kullum ko minti 15, minti 20 za ka iya yi. Ba an ce sai ka yi minti 30 a lokaci, ko baka cika minti 150 din baka fara yau, in wannan satin ka yi 100, watakila wani sati za ka ƙara 10 a kai. To kin ga ya fi 100 da ka baro, ka kai 110. To haka ara iso kuma watakila za ka yi ma 150 din baka ma san ka yi ba. To lalle ya kamata mutane su dage domin su sama kansu mafita ko sauƙi, domin yanzu cututtuka sun yawa saboda irin halayyar rayuwarmu, yadda muke irin ciye-ciye da muke, irin nau'i na bacci da muke da sauransu. So shi motsa jiki din zai taimaka matuƙa wurin duka taimakawa jikin na adam din domin lafiya ta samu, kuma Allah cikin ikon Allah ya kiyaye ciwon da zai iya zuwa ma auku a gaba. To shine shawara na ga mutane.
To masha Allah, duk da dai wannan bai shiga cikin maudu'in mu ba, amma kasantuwan yanda rayuwan ta kasance na matasa. Mafi yawanci matasa sun tsinci kansu a cikin wani hali na shaye-shaye, inda zaka ga mutane da yawa suna son su daina shi wannan shaye-shayen, wanda shi ma still idan ka koma gun likitocin ƙwaƙwalwa da suke wa'innan, zaka ga idan suna rehabilitation, wato inda wurin ake tsare su na hana su wannan aikace-aikace, zaka ga ana ba su motsa jiki kala-kala wa'inda ya kamata su yi. To kana ganin a shawarce ko kuma a likitance, wani irin mataki ne na shi wannan motsa jiki kake ganin zai taimaka ma mai fama da wannan cuta, wannan lalura, ko in ce masifa ko kaddara na rayuwa da yake son ya fita a cikinta? Ina kallon wannan abun nan din zai taimaka ƙwarai da gaske a cikin halin da muka tsinci kanmu, saboda wannan abu ne da ya zama ruwan dare, ba mata ba, ba 'ya'ya ba, ba matan aure ba, abun ya wuce duk yanda ake tunani. So kuma duk wanda ya tsinci kanshi a irin wannan hali, sai ka ga idan ka zauna da shi kana magana da shi, sai ya rinka maka nuni da a ce zai baka kuɗi ka bashi maganin da zai bari, ko nawa ne zai iya ya ba da.
Ya haƙura.
Eh, to a wannan kaɗan ba da gudunmuwanka wani abu a dai cikin wannan maudu'in da muke, duk da dai za mu ƙara zagayowa mu zo mu kuma buɗe wani maudu'in.
Duk da Ni ba psychiatrist ba.
Eh,
So ba zan zaƙi in shiga layin da ba nawa ba.
Shi yasa na ce eh.
To amma a taƙaice Ilimin da kuce in ce kowane likita yake da shi kenan.
A naka sanin ka. Eh, haka nake nufi.
Shine muka ta faɗa tun ɗazu, shine za mu faɗa, muka faɗa yanzu yanzu, shi za mu maimaita ko an jima. Shi motsa jiki ɗin, kamar da na faɗa miki, yana taimakawa wurin balancing hormones na jikin mutum, wanda su kuma kusan su ne suke da impact ko suke affecting yanda brain ɗin mutum yake yi, tunani a kai, tunda su masu shaye-shaye ko wanda Allah kaddare su da wannan jarabawa, addiction ne take kai mutum ga wannan.
Kwakwalwan nan dai.
So addiction kuma daman shine, it means, ko yana nufin kwakwalwanka, chemicals ko hormones inda suke sarrafa ƙwaƙwalwa din sun zama are not balanced. To shi kenan, to shi ne yasa maybe zaki ga su psychiatrist ko kuma wanda suke likitocin da suke rehabilitation suke ba da wannan. To amma wannan wanda abin da ya kamata shine wata ran zamu gayyato, ko in ce ku gayyato psychiatrist wanda zai ƙara mutane bayani fiye da yadda zan faɗa muku.
To, insha Allah, za mu yi to, insha Allah. Insha Allah.
Lallai.
To, Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske. To jama'a masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, inda za mu naɗe tabarman shirin. Ina fata kun faɗakantu kuma kun ji daɗin wannan shiri wanda ni Khadija Mahmud zan ci gaba da kawo muku shi. A madadin ni Khadija Mahmud wanda na jagoranci shirin, nake muku sallama irin na addinin Musulunci, nake cewa mu tara a gaba in Allah ya kai mu. Ma'assalam.